إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, فاتقوا الله عباد الله, وراقبوه في السر والنجوى, وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى, واذكروا الله تعالى ولا تنسوه, وأطيعوه ولا تعصوه, واشكروه ولا تكفروه. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu kiyaye shi a bayyane da kuma a ɓoye, mu riƙo da amintacciyar igiya, igiyar addinin musulunci. Rinka ambaton Allah muna tuna shi, kada mu manta da shi, mu rinka da'a a gare shi, kada mu saba masa, mu rinka gode ma ni'imominsa, kada mu yi masa butulci. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana falala, ya yi mana baiwa da kusantar da mu lokaci mai albarka, lokaci na alkhairi da Annab sallallahu alaihi wasallam yake yi ma al'umma bisharar da zuwansa, shine watan Ramadan. Yana yin shiri domin shiga wannan wata, wanda daga cikin shirin shine addu'ar da ya kasance yake yi tun cikin watan Rajab kan Allah ka isar da mu watan Ramadan kuma ka sanya mana albarka a cikin watan Rajab da Sha'ban. To gashi yanzu sauran 'yan kwanaki kaɗan, yau saba'a, jibi za a yi duban fari na wannan wata mai albarka. Don haka mai koyi da wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta neman Allah Maɗaukakin sarki ya isar da mu wannan wata kuma ya mana muwafaƙa a cikin yin ɗa'a a gare shi. Yayin da muka ga tsayuwar watan, yayin daga cikin shirin da zami domin shigowar wannan watan shine sauke farali na kifaya a kanmu na fita a duban wata, domin wannan wajibi ne da Allah ya sanya shi akan al'umma baki ɗaya, a fita a duba wata, wanda duk kuma Allah ya sa ya ga wata, ya sanar da jami'ai waɗanda shugabancin addini ya sanya su, masu unguwanni da dagatai da hakimai, sannan ya je gaban sarki ya bayar da shaida domin a sauke wannan nauyi ga al'umma. Idan muka haɗu ga baki ɗaya ba mu wannan ba, mun yi laifi a gaban Allah. Saboda haka a samu daga cikinmu a cikin tanadin da za mu yi na shigowar wannan watan, mu ɗauki wannan muhimma, mu ɗauki wannan wajibi. Daga cikin shirin da za mu yi da tanadi domin shigar wannan wata, yayin da Allah ya nuna ma mutum ya ga wannan wata, to kar ya manta yayi wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi idan ya ga jinjirin wata: Allahumma ahilhu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda, rabbi wa rabbuka Allah. Allah ka sanya shi ya tsaya wannan sabon wata, wato ya tsaya a kanmu, ya fito ya bayyana a kanmu da imani, wato da aminci da imani, da zaman lafiya da musulunci, da kuma samun muwafaka da dukkan abin da kake so kake yarda da shi. Ubangijina da kuma Ubangijinka kai jinjirin wata duk shine Allah. Wato a tabbatar da tauhidi. Sannan mu tanadin zuwa fuskantar wannan watan da gaskiyar nufi da gaskiyar ƙauna a wajen Allah. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi bishara ga zuwar wannan watan, yana ce masahabbansa, kamar yadda Abu Huraira ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana albishir, ya mana wato maraba da zuwan watan Ramadan, yana cewa ya watan Ramadan ya zo a gare ku, wata wanda Allah ya farlanta muku azuminsa, ana buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, a ɗaure kangararrun shaiɗanu. A cikinsa akwai wani dare ya fi dare 1000, wanda aka haramta masa alkhairin wannan Hakika wannan shine wanda yake taɓaɓɓe, wanda bai samu dacewa da dukkan alkhairi ba. Shi yasa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka gaya masa, mala'ika Jibril ya gaya masa addu'a wanda ya ce amin, ya ce duk mutumin da watan Ramadan ya shigo bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba, to Allah ya turmuza hancinsa a ƙasa. Ya ce ka ce amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. To wannan ya nuna mana girman wannan lokaci da muke fuskanta. Shi kansa ka ƙudura a cikin zuciyarka cewa lokaci ne na daban, lokaci ne da ake samun baiwa da babu kamarta, kuma ka nuna ma Allah da gaske baiwar tasa kake so, rahamarsa da albarkatunsa kake nema. Wannan alamar gaskiya ne. Kuma Allah ya ce da sun gaskata Allah, da wannan ya fi alkhairi a gare su. Don haka mu gaskata Allah a wajen abin da muke nema, za mu ga alkhairin kamar yadda Allah ya mana alkawari. Kar mu manta, kamar yadda muka janyo hankali da gargaɗin da Allah ya mana na wajen bayanin sifar munafukai da zargin da Allah ya yi musu kan cewar ba su tanadi ba na fita jihadi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da sun yi niyyar fita jihadin, da sun yi tanadin na fita. Allah ya zarge su akan rashin yin tanadi, akan cewa wannan alama ne na rashin gaskiya. Na haka kada mu nuna ma Allah abin da zai zamanto hujja a kanmu, bal mu nuna ma Allah abin da zai zamanto hujja a gare mu. Yanda ko da mun yi nawa, ko da an samu tawaya, ko da an samu sake da rashin cimma irin abin da ake niyya da ake, wato ake gaskiyar neman samunsa, to Allah Maɗaukakin sarki ya san mu ajizai ne, sai ya yafe ajizancinmu duba da wannan niyyar da yake kallo. Domin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baya kallon surorinmu, baya kallon wato jikunanmu, abinda Allah yake kallo shine zukatanmu da ayyukanmu. To mu nuna ma Allah a cikin zukatanmu wannan gaskiyar nufi. Har wa yau mi tanadi ta hanyar wato neman ilimi, lakcoci da akan yi kafin shigowar Ramadan na maraba da zuwan Ramadan. Akwai waɗanda aka yi a waɗansu shekaru da suka wuce da ma waɗanda aka yi a wannan shekarar. To a karkaɗe ƙura, a saurare su, sannan a yawaita tambayar malamai kan hukunce-hukunce domin a samu basira a cikin abin da za a yi. Domin wannan yana ɗaya daga cikin nuna gaskiya akan cewa mutum bautar Allah yake so ya yi. Daga cikin tanadi, neman gafara Allah da tuba ya zuwa gare shi, da mayar da abin da mutum ya yi na cutar da bayin Allah, da mayar ma da masu haƙƙi haƙƙinsu. Domin wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam na fuskantar ayyuka. Ayyuka muhimmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe su da yin istighfari, kamar yadda addu'o'insa na buɗewar sallah, wato na shiga salloli na nafila da na farilla suke nuni akan yana buɗe su da neman gafara Allah. To wannan ibada ta azumi ibada ce muhimmiya wadda Allah Maɗaukakin sarki bai ambaci ladanta ba, sai dai kawai ya ce shi ne kaɗai zai bayar da ladanta, domin ibada ce wadda yake tasa ce. Saboda haka, saboda girmanta, mu shige ta da neman gafara Allah, mu yawaita istighfari, ƴan uwa musulmi, a cikin waɗannan kwanaki, saboda su zunubai su ne suke haramta ma mutum taufiki, su hana shi samun dacewa da alkhairai da Allah Maɗaukakin sarki yake raba ma bayinsa. Masu laifi sai ya zamanto wannan alkhairi ya kubce musu, ya haramtu a gare su. Amma maganin zunubai da abin da yake kankare tasirinsu, yake rufe ƙunansu, yake lulluɓe mummunan sukan da za su yi, shine neman gafara Allah da tuba zuwa gare shi. Dangane da abin da ke tsakanin mutum da haƙƙin mutum, dangane da abin da ke tsakanin mutum da haƙoƙin Allah. Su ku haƙoƙin bayi, bayan istighfari sai a raddul mazalim, cutar da mutum yayi, kamar yamma da mai haƙƙi haƙƙinsa. Ka cuci mutane wajen mu'amala, ka cuci mutane wajen cin amana, ka cuci mutane wajen yaudara, da cin dukiya ba da haƙƙi ba, ka mayar ma da masu haƙƙi haƙƙinsu. Ka juya baya, ka ƙaurace ma 'yan uwanka, ka yanke zumunci, ka saba ma iyayenka, ka dawo ka kyautata adawa wadda kake yi tare da mutane, ka canza ta, ka nemi sasantawa, domin duk waɗannan idan ka yi su, to su ne za su yi maganin wato abin da zai hana samun karɓuwarka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, mu zage dantse da gaske, mu azama. Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta annabawa da cewa ulul azmi, ma'abuta azama. Azama shine mutum kada yayi nawa, kada yayi sake, kada ya rinka waiwaye akan abin da ya fuskanta. Ka fuskanci abu da dukkan ƙarfinka, da dukkan kyakkyawan niyyarka, da dukkan ƙoƙarinka akan cewa manufar da take cikin wannan abin ita kake nema. Wannan ita ce sidqul azima. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah kan Allah ya bashi al'azimata ala rushd, shine yin azama akan aikin shari'a. To mu nemi Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu azama akan yin wannan ibada ta wannan wata na Ramadan da kyakkyawar azama da kuma gaskiya. Daga cikin tanadi da za mu yi ga wanda Allah ya fuwace musu, a yi tanadin ciyarwa da tanadin kyautata ma bayin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, amma kyautarsa babu kamarta irin a cikin watan Ramadan, yayin da mala'ika Jibrilu yake zuwa yake masa darasu na Alƙur'ani. To yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da mala'ika Jibril, to ya kasance kyautarsa sai ka ce iska wadda take zuwa da komai ta bayar da shi. Babu abin da yake hanawa yayin da wannan wata ya shigo. Don haka wanda Allah ya fuwace musu, da ma wanda Allah ya ba su ko kaɗan ne, kada ka raina kaɗan ɗin da Allah ya baka, ka raba shi da waɗanda suke mabukata na daga maƙwabta da marayu da iyayensu, da waɗanda suke ba su da mai kula da su, da raunana na al'umma, da wanda suke cikin ƙangi na bashi, da wanda suke cikin ƙangi daban-daban. A kyauta kar a manta da su, musamman yayin da muke cikin wannan marra mai tsanani. Ya zamanto wannan yana daga cikin tanadinmu na Ramadan wanda zami, wanda komai muka samu komai ƙanƙantarsa, to mu yi tanadin mu ma ya zamanto mun yi kyauta daga gare shi. Kada mutum yayin da ake batun kyauta da yin sadaka ka rinka tunanin wannan ana magana da masu hannu da shuni ne. Kai ma in Allah ya baka ya sa shuni a hannunka, saboda haka kada ka manta ka ɗauko ka ba ma wanda yake wato mabukaci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku raina aiki na alheri ko mai ƙanƙantarsa, kuma ya ce ku ji tsoron shiga wuta ko da da yin sadaka da ɓangare da ɓarin dabino ne. To kaga karka hatta dabino guda ɗaya ka raba biyu, ka ci ɗaya, ka ci ɓari, ka ba ma wani ɓari, wannan zai iya zamantowa sanadiyar ‘yantar da kai daga wutar jahannama. Allah ka ‘yantar da mu daga azabarka, ka shigar da mu cikin ƙofofin rahamarka, ka tabbatar mana da yardarka, ka yi mana muwafaka a wannan wata mai albarka. Kuma mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan juma'a wadda yake da ita ce muke fuskantar wannan wata, mu tawassuli da yawan salatin mu a gare shi a rana irin wannan da aka ce mu yawaita salati a gare shi, domin mu samu taufiki, mu samu dacewa da samun ‘yanci a cikin wannan wata daga wutar jahannama da kuma samun shiga aljanna ta ƙofar Rayyan, ƙofar masu azumi. Allah ya samu cikin masu rabo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين.
اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، ووفقنا فيه لصالح الأعمال، للقيام والصيام على الوجه الذي يرضيك عنا، وجعلنا فيه من الراشدين، وجعلنا فيه من عتقائك من النيران. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.